Bismillahirrahmanirrahim. Yi wa kai kashi na 22. Mami daga can ta ce, "Baby, yau da hankali ya kwanta, Daddy ya zo ko?" Khairu ta fara kukan shagwaɓa tana faɗin, "Abin da ba kwana zai yi ba mami, ki ce Daddy ya kwana please." Mami ta yi dariya ta ce, "Oh baby, ki haƙuri, yanda abubuwa yana da abubuwa a nan ɗin zai koma Abuja ai." Khairu ta ce, "Mami, kawai dai kun daina suna, gwara ma ke je Suhaila ta zo, gobe za ta wuce ka ku gaisa." Mami suka gaisa da Suhaila tana mata godiya da kulawa. Wajen tafiyar Shatima, Khairu kuka kamar za ta shiɗe ta riƙe shi gam, wai sai ta bi tsakanin Aisha za ta mata faɗa. Yayi saurin tarewa ya zazzare mata kamar zai doke ta da gaske. Ta fasa kukan, ya samu ya lallaɓa ta, ya ba ta tsarabar su ita da su Ilham ya tafi suna ɗaga masa hannu. An tashi ta ce, "Idan kin yi wasa wallahi duka ma riƙe ki zan yi. Shagwababbiya, ba kya girma sam." A can ku airport an samu yar matsala, jirgi ba zai tashi ba sai ƙarfe 11 na dare. Shatima ko a jikin wayoyinsa ma yake yi tare da duba saƙonni a email ɗinsa kafin lokaci. Suna chat da mami, hakan ya sa mami nishaɗi sosai. Bari mu koma garin Dutse wurin Aliya amarya. Zaune a falo ta rabka tagumi, abin duniya ya ishe ta. A mugun tsorace take da Salim saboda ya kama ta tana sallar isha, ta san shirin da ya mata abin ba alkhairi zai biyo baya. Hawayen fuskar ta ta share tana faɗin, "Ya Allah, ka cire ni daga wannan baƙar rayuwar da nake ciki, ka kawo min haske. Idan Salim alkhairi ne a gare ni, Ubangiji ka shirye shi ka dawo da shi hanya ya bar zalunta ta. Idan babu alkhairi a zaman mu, ka tarwatsa auren nan, ka bani miji na gari wanda zai so ni tsakani da Allah." Ta ƙarashe maganar cikin kuka. Salim zaune a gaban mahaifinsa da Umma Sa'ida, ba kunya ba shakka yake faɗin, "Ni fa tsakani da Allah Umma, idan an ga na saki Aliya kar wanda ya tuhume ni, tunda ba zaman aure ta zo ba. Idan ba ta so na ba sai ta faɗa ba na sake ta, miye a ciki?" Umma Sa'ida ta ce, "Kaga ba ma son kwana-kwana, fito ka ce ga abin da ta maka, ba wai kana magana mai harshen damo ba." Salim ya ce, "To ba rufe-rufe, kullum cikin ƙarya take, ba ta sallah. Tunda ta zo gidan nan kullum haka ne, yau na kama ta tana yi, wallahi ta ci sa'a yau ina jin mutunci, da tuni an wuce wajen na koya mata hankali sai ta kwana a asibiti." Hashim ya ce, "Subhanallah Salim, yaushe za ka yi hankali ne wai? Komai ɗan haƙuri ne don ubanka, baka ga yadda ka mata a farko ba, ba dole ta dinga gudun ka ba. Wallahi Sa'ida kina shaida idan ka kuskura ka saki ki shaida, idan ka kuskura ka saki Aliya sai na maka baki na amshi dukkan dukiya ta, ka fita ka bar min gidana. Tunda baka da takaici, baka da mutunci, baka da hankali, ai kai ba yaro ba ne, ka san baki ka san fari, kuma na ji saƙonka wajen uwarka. Wallahi idan ina raye ba za ka auri Ummul Khair ba. Tashi wuce ka tafi gidanka, mutumin banza, mutumin wofi." Salim cikin fushi ya miƙe yana tafiya ya ce, "Idan kuma Allah ya yi matata ce ba sai rabo ya kashe ka ba baba," ya faɗa da sauri yana barin falon. Umma Sa'ida tana tafa hannayenta ta ce, "Me zan ji, me zan gani Salim? Akan mace kake ma mahaifinka fatan mutuwa?" Hashim ya ce, "Bar sa don ubansa, zai dai mutu." Lokacin da ya dawo gida har Aliya ta kwanta. Sai da ya gama shirinsa ya shigo ɗakinta sabida ya mata kashedi. Rufe ƙofa ya yi, tsoronsa ya sa saboda ya mata kashedi, tsoronsa ya sa bata murzaki ba. Ta rufe ƙofa amma bata murzaki ba. Yana riƙe da kazarsa a leda. Zabura ta yi ta zauna lokacin da ta kunna ƙwan wutar ɗakinta. Zabura ta yi tana zama ta shiga rarraba idanu. Bushewa ya yi da dariya ya ce, "Matsoraciya, ga kaza yau fa san bana jin mugunta, ki gode wa Allah. Tashi kawai ki ci kaza mu yi sallah, yau kam har da nafila za mu yi, bana jin fitina a yau, ban san abin da goben za ta yi ba." Aliya gaban da na tsananin faɗuwa ta sauko tana goge hawaye ta amshi kazar. Ta zauna ta fara ci kamar maɗaci haka take ji. Sau uku ta yaga ta miƙe ta shiga banɗaki ta wanke bakinta ta ɗauro alwala ta fito. Dariya Salim yayi ya ɗauki kazar ya fita. Bai jima bai dawo sanye da jallabiya, raka'a biyu ya ja su Allah. Aliya kamar gumki ta zame masa sai yadda ya yi da ita, tana jin zafi haka ta daure tana kukan zuciya. Salim ko jin wajen ya sha gyara, Salim sai aka nutsa ana kwasar gara, yana sake-sake a ransa, anya ma zai sake ta ko ya auri Kairin? To ka ba wa kanka amsa dai dan wahala. Bari mu koma garin Katsina.
Dare mahutar bawa, kowane ɗan adam a irin wannan lokacin ya kwanta a haƙarƙarinsa domin huta, wasu bacci, wasu lazimi daga kwance, wasu kuma chat suke yi a waya, wasu kuma suna tsaye suna ibada domin neman kusanci da Allah ga Allah Subhanahu Wata'ala. Zainabu tsaye take a daidai wannan lokacin tana ganawa da Ubangijinta tana kuka. Yar uwa, idan kina da buƙata ki jarraba wannan addu'ar ki gani. Idan kin kammala duk abin da kike, kin zo kwanciya bacci, ki tsaya tsaye ki kalli gabas, ki karanta kul huwallahu ahad ƙafa 9, sai ki faɗi buƙatar ki, sai ki juya ki kalli yamma ki karanta ƙafa 9, sai ki faɗi buƙatar ki, sannan ki kuma juyawa kudu ki yi haka, ki koma arewa ki haka, sai ki kwanta ta ɓangaren dama, sai ki rufe ido ki karanta ƙafa 10. Amma wannan ƙafa 10 ana so duk ƙafa ɗaya ki faɗi buƙatar ka faɗi buƙatar ka ko ki faɗi buƙatar ki. Sannan ana so idan ka rufe idanunka ba a so ka buɗe har bacci ya ɗauke ka. Insha Allahu idan dai zuciyarka a tsarkake take, ba za ka yi wata kana addu'ar nan ba, Ubangiji zai biya maka buƙatunka na alkhairi. Ko da baka samu wannan abun ba, da izinin Allah zai baka mafi wanda kake nema. Domin wani abun sau tari da muke so ba alkhairi ba ne a tare da mu, abun da ba ma so kuma shine yake zama alkhairi. Wani lokacin kuma a yi dace da haka. Allah ya samu dace. Zainab sai da ta gama kakaf bayan ta yi addu'ar bacci, idanun ta rufe, fuskar Mustapha kawai take gani, hawaye suka taru mata. Me yasa ta kasa manta shi duk irin cin mutuncin da ya mata? Ta san dai tsakaninsu ba aure, saki uku ba maganar komawa. A daidai wannan lokacin shi ma Alhaji Mustapha ya kasa bacci, yana ji saman makeken gadonsa, yana jin kamar akwai wani abu mai muhimmanci da ya rasa a rayuwarsa. Sai ya ji abin kamar ɓarin jikinsa ne. Hajiya Karima ba ta ƙasar, sai yake jin kamar ko rashin ta ne, amma idan ya yi tsayi sai ya ji sam ba ita ba ce. Tsaki ya ja yana juyi tare da faɗin, ya Allah, ko me wannan abin ka bayyana min shi don alfarmar Nabiyyin Rahmati. Amma ya kasa tashi ya nafila saboda an shashantar da shi wajen mai da hankalin wurin yin ibadu da nafilfili, nafila ta farilla ma sai yayi da gaske. Mami tana zaune a falo. Maryam ta jima da yin bacci, ba za ta iya bacci ba sai ta ga zuwan mijinta. TV ta ƙura ma idanu, CCTV kyamara. Kamar a mafarki ta hango mai gadi ya fito a guje ya buɗe katon gate ɗin. Lumsumemiyar mota baƙa wuluk ta danno, fara tana biye da ita. Ajiyar zuciya ta yi ta sauke tana kallo an buɗe ma Shatima motar. Dogayen baƙaƙen ƙafafunsa masu taushi kamar na jarirai ya fara zarowa suna cikin rufaffen baƙin takalmi mai shegen kyau da tsada. Idanu ta kafa masa lokacin da ya fito baki ɗayansa sanye yake da shadda fara ƙal mai wani irin walƙiya, ta ci wannan uban zubin zare blue, ɗinkin tazarce ne. Tsarki ya tabbata ga Allah minista, Allah ya maka kyau da tsari ga kyan jiki, wa zai ce ya haifi kairi? Wa zai ce ya haifi kairi? Baki ta rufe tana murmushi kallon yadda yake takunsa mai natsuwa take. Wani take wani soja na biye da shi ɗauke da ƙaramar trolley ɗinsa. Tibin ta kashe ta cire mayafin da ta ɗaure kanta. Kitsonta mai kyau da ƙananu suka bayyana, riga da wando na bacci mai gashin mage pink colour. Tana jin ƙaran doorbell ta nufi hanyar falon, tana buɗewa ta faɗa jikinsa ta ƙanƙame cikin murnar ganinsa ta ce, "Welcome back my Abba, I miss you," ta faɗa tana ɗaɗɗage ta hau ƙafafunsa tana son tsawonsu ya zo ɗaya. Gani hakan ya riƙo ƙugunta ya rankwafo daidai tsawonta yana sakar mata wani irin tsadaddan murmushi yana mata kallon tsantsar ƙauna. Ji yayi ta manne bakin su waje ɗaya tana riƙe kansa ta fara kissing ɗinsa cike da iyawa, cikin shauƙinsa take shan bakin nasa lungu da saƙo sosai. Ya riƙo ƙugunta yana taimaka mata, idanunsa a lashe. Bakinta ta zare bayan shuɗewar mintuna 5 tana mai da numfashi tana kallon kyakkyawar fuskarsa. Sama ya cira ta ya shiga falon. Wani sanyayyen ƙamshi da sanyin AC ya shaƙa, take farin cikinsa ya ƙaru. Shi yasa yake bala'in son Bilkisu, akwai tsafta da baiwa ƙamshi haƙƙinsa. A kunne ta raɗa masa, "Mai ambo, akwatinka ban ɗauko ba." Murmushi yana dire ta yi gaba, bai ce mata komai ba. Kallonsa take yi har ya mata nisa kafin ta juya ta janyo 'yar ƙaramar trolley ta rufe ƙofar. Sama ta haye ɗaure da tawul Ta isko shi a tsararren bedroom ɗinsa. Cikin sauri ta shiga ta haɗa masa ruwan wanka mai ɗumi. Da taimakon ta yi wanka, ta shirya sa cikin kayan baccin da ya fi so, riga da wando, wandon gajere mai taushi farare tas. Da ƙyar ta samu ya ci abinci kaɗan, ta haɗa mai kofi mai daɗi. Ƙarfe 2 na dare suka kwanta. Bai yarda ya yi bacci ba sai da ya sauke wa Mami haƙƙinta cikin tsantsar soyayya, ya sarrafa ta cike da ƙwarewa da salonsa ya bi da ita har ta kusa zauce masa saboda yadda yake nuna mata ita ɗaya ce a duniyarsa. Bai bar ta ba sai da ya tabbatar ta gamsu 100% ya bar ta, saboda ya san kowace mace mai lafiya tsawon kwana 11 za ta buƙaci ɗa namiji. Bayan sun tsaftace jikinsu, suna manne da juna lulluɓe cikin blanket, Mami ta masa raɗa a kunnensa, "Mijina, bani labarin bebin mu, ta ma rigima ko?" Shatima ya sumbaci goshinta hankali ya furta, "Dole ai sweetheart, uba ai ba wasa ba, wata 3 bata ga daɗi ba." Mami ta shafi mai ƙirjinsa mai yalwar gashi ta ce, "I love you mai abu, mi bacci." Mara ta ya shafo yana lumshe idanu saboda baccin da yake ji tare da tsantsar gajiyar da ya kwaso yau. Kwance tashi yau Kairi ta fita daga takaba ana a nasu lissafin, ashe liman na lissafin ƙudurinsa na nan manne a ransa, don tun ranar da Mami ta ba sa labarin komai bai da ta ba shi labarin komai bai taɓa fashin sallar tsakiyar dare ba akan batun auren. Idan da alkhairi Allah ya tabbatar, ya saka wa kowa san abin a zuciyarsa, sai har shi Allah a zuciya har shi Allah ya sa komai ya kasance cikin sauƙi, ya bayyana iyayen Kairi. Allah ba ta jure ɗaukar ƙaddararta. Yau ta kama Juma'a. Kairi Clinic and Maternity. Mami yau bata samu tafiya gida ba a ƙarfe 12 kamar kullum yadda ta saba ran Juma'a, saboda tarin jama'ar da ita ce take duba sa matsayinta na babbar dakta na asibitin ta san ba ta son katse wasu ta ce sai Litinin, saboda ba ta san irin yadda mutum yake ji ba. Sai da ta gama duba kakaf jama'ar da suke jiranta, ta sallama kowa wajen ƙarfe 5. Ta sallama kowa, wajen mutum biyar ta ba gado, wasu kuma magani ta ɗora sa kai, idan bai yi ba a musu operation. Da sassarfa ta fito daga toilet tana shartar ruwan fuskarta, ta ɗaga kyawawan idanunta wanda suka nuna tsantsar gajiya da yunwa, ta kalla agogon da yake manne cikin bangon ofis ɗin, ta ga ƙarfe 2:20. "Ya Rabbi, astaghfirullah, ya Allah," ta faɗa tana ɗaukar darduma ta shimfiɗa tana saka hijabi tana shirin gyara tsayuwar sallah. Wayar ta ya ɗauko ringing. Kin kallonta ta yi ta tayar da sallah. Ko da ta idar sai da ta yi addu'o'in ta tsaf ta shafa ta miƙe wanka. Kiran shi ne na shida. Idanunta suka sauka akan lambar Babban Liman. Haka kawai ta ci gabanta ya yi masifar faɗuwa. Da sauri ta ɗauki wayar da take akan tebur. Sallama ta cikin sanyin murya. Liman ya amsa yana faɗin, "Bilkisu, lafiya? Ina ta kira bana samun ki." Mami da saita natsuwarta saboda yadda zuciyarta take bugun tara tara ta ce, "Ina sallah ba, hospital nake, ban samu komawa gida ba, jama'a suka yi yawa, sai yanzu na samu kaina." Liman ya ce, "Masha Allah, sannu, Allah ya ƙara dafa miki albarka. Bilkisu na ciki miki burin ki. Ɗazu bayan sallar Juma'a an ɗaura auren Shatima da Ummul Khairi cikin yardar Allah da shaidar dubban al'umma. Ga sadakin Kaira a wajena, ki zo ki karɓa, na cika miki burin ki haɗa Shatima da Kaira aure. Bilkisu, ki yi haƙuri, ki ƙara haƙuri, na san ke kika matsa a yi auren nan ko ƙaƙa, nan gaba akwai lokacin da zaki ji kishi, saboda kishi halitta ne, kuma dole zaki kishin mijinki tunda kina son shi. Ina son ki riƙe wannan sirrin har ya kai lokacin da ya dace na haɗa taro na bayyana shi. Aminu yarda ce ta saka na amince ya zama alwalin Kairu, shi ɗin uba ne gare ta, sai dai ban faɗa masa Shatima ne mijin ba sai nan gaba idan na kammala dukkan abin da ya dace na bayyana. Yanzu zan kira Aisha na faɗa mata kar ta kuskura ta bar Ummul Khairi ta tsaya da saurayi, sannan idan fita ta kama su tare ta ci gaba da saka ta shiga irin ta matar aure kafin lokacin ta dawo hannunku yayi. Allah ya yi muku albarka, Bilkisu. Mami tun da Baffa ya fara rattabo mata bayanai akan auren Kairi da Shatima ta dafa tebur ta rantsa idanunta, zuciyarta na matsakaicin bugawa. A take ta ji wata irin zufa Tana tsatsafo mata a goshinta. Baki ɗaya duniyar ta ji tana juya mata, ji ta yi yawun bakinta ya ƙame lokaci ɗaya, ga maƙoshinta na mata zafi. Da ƙyar ta saita natsuwarta wajen fusgo numfashinta ta dake ta ce, "Alhamdulillah Baffa, mun gode. Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara muku lafiya da tsawon rai mai amfani." Baffa ya amsa da "Amin, Allah ke ma ya miki albarka. Ki riƙe sirrin har lokacin da na ga ya dace na fallasa. Zan yi magana da Aisha da Shatima akan nawa Kairi miji." Masu sauraron mu, haɗu a kashi na gaba.